Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Dukkan Namiji na Azizat Hamza, tare da ni mai karanta muku Aisha HK. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan Namiji kashi na 15. Bai fi minti 5 ba ya sake kiranta ya tambaye ta tana daidai ina, ta gaya masa. Bayan minti 2 kacal sai gashi ya zo, da alama ma tintini yana cikin school ɗin. Daga nesa ya ajiye mashin ɗinsa ya tako har inda suke. Wasu friends ɗinta da ke mata signing jikin farar shirt ɗinta, sannan ta jira yaran su. Sannan ta ji yaran gidansu na ihu suna "Ga Hudu kafinta, ga Hudu kafinta." Ta yi saurin juyowa da fuskar ta ɗauke da murmushi. Musabaha suka fara yi yaran waɗanda suka yi ta masa jajen ya jima bai zo gidansu ba. Miƙawa Abid hannu, Abid ya ce, "Ashe kai ne Hudu kafinta da ake ta bani labari? Yadda kai suna a gidanmu, ina jin hatta kyankyasan gidan ya san da kai." Hudu ya yi dariya ya ce, "Kai kai kai, ka ce Allah ya mun farin jini. Sosai kuwa, tamkar celebrity kake fa," Abid ya faɗa yana dariya. "Nice to meet you, Abid ko?" Abid ya ce, "Call me Mr. Jaff." Mama ta ƙaraso wajen ita da Ladidi da Batul wanda daga masallaci suke. Hud ya ɗan risina ya gaishe ta. "Mama, it's Hud." Lubna ta faɗi tana murmushi. Mama ta ce, "Na riga ki sanin shi ai." Ta kalli Hud ta ce, "Ya su Umma da ƙannenka?" Ya amsa da suna lafiya, ta ce ya gaishe su. "To Lubna, bari mu tafi. Za ki zo gida yau ɗin? Sai gobe, muna da dinner da dare. To kar ki yi dare a waje fa. To kar ki wuce ƙarfe 10 a waje fa," mama ta sake faɗi. "Mama, na ji dai." Mama ta kalli Hud ta ce, "To Malam Hudu, za mu wuce ko?" "Allah ya kai ku lafiya," ya ce, ta amsa da amin. Lubna ta raka su har wajen mota. Mota uku dama suka zo da shi, mama ta zo da tata, sai wanda direba ya zo da shi da kuma wanda Abid ya zo da ita. Saura biyun suka wuce saboda Abid da 'yan biyun mama sun ce ba yanzu za su tafi ba. Sai da ta dawo ta ga har lokacin Abid da Hud hira suke tamkar sun jima da sanin juna, har cikin ranta ta ji daɗin ganin su a haka. Tana zuwa ta miƙa Hud marker ta ce, "Baka min signing ba." Ya karɓa marker ɗin ya samu ta ɗan ƙasan shirt ɗinta ya signing. Abid ya ce, "Dear, bari in ɗan zagaya school ɗin naku na ga sauran graduates." Graduates ta ɗaga masa kai. Sai da Abid ya bar wajen ta kalli Hud ta ce, "Ashe ka zo, idan ban zo ba ai yau ba ni ba kwanan Bauchi," ya amsa yayin da ita kuma take kallon sa sama da ƙasa. A yayin da yake mata kallon sama da ƙasa, farar shirt ce a jikinta wanda aka cika da signing da rubutun mutane, sai ta ɗaura polo shirt a kai na 'yan department ɗinsu wanda a buɗe yake saboda bata zuge zip ɗin ba. Ta sa blue denim jeans ta ɗaura a kanta da light blue ɗin gele. "Gashi baka zo da wuri ba ai." "Na je ɗaurin aure ne wallahi. Na san yanzu haka Umma ce ta ce ka zo, ba wai dan kana son zuwa bane," ta faɗi tana haɗe rai. Yayi dariya ya ce, "Lulu kenan. Ina sane yau zaki gama exams ɗinki. Kawai abubuwa ne sai a hankali. That's why tun ran da muka rabu ko text baka man ba. Na yarda na yi laifi, amma a man afuwa. So where is my graduation gift?" Uku da gama exams Abid ya koma makaranta. Wasan ɓuya suka fara da Abdallah tun da ta dawo gidan. Maganarsa a kullum bai wuce ta bashi chance ba. Har aka yi sati Alhaji bai kira ya mata maganan Abdallah ba. Ranar da aka kawo sadakin Nafi, Abdallah ya sake tuntuɓar Lubna da maganar su, sai dai amsar ta ɗaya ce, shi tsoron shi ma yanzu ba Yunus bane, saboda yana ganin kamar ya janye dan ya ga ya daina zuwa gidansu akai-akai kamar yadda yake yi a da. Babbar matsalar Sahud ne. Zuciyar shi na zargin Lubna ta fara son Hudu kafinta. Ranar har selfie da suka yi a tare ta ɗaura a status ɗinsu. Ya yi niyyar magana amma ya shiru saboda kar ya zama ya takura ta da yawa. Sai dai da dare ya shiga wajen Hajiya ya ji Nafi na gulmar wai Lubna ta ɗaura hotonta da Hudu kafinta a status. Hajiya ta ce, "To dama irin ta kam ai sai dai Hudu kafinta." Gaba ɗaya jiran shi ya ɓaci, kenan har yanzu Hajiya bata da niyyar supporting ɗinsa. Hakan ya sa ya samu Alhaji a falonsa lokacin yana kallo shi da mama saboda ranar girkin ta ne. A durƙushe yake ɗan gefen Alhajin ya sunkuyar da kai yana neman ta yadda zai fara bayanin. "Wannan maganan yayi na san dai ba zai wuce akan Auta ba ko?" Alhaji ya kalli mama ya ce, "Fatima, wannan yar taki ba ƙaramin farin jini gare ta ba. Me kike shafa mata ne?" Mama ta yi yar dariya ta ce, "Ba komai Alhaji, baiwa ce kawai." Alhaji ya dubi Abdullahi ya ce, "Ina jin ka." Alhaji, dama Lubna tsoron Hajiya yasa ba ta son ta amincewa da ni. Alhaji kuma? Hajiya kuma? Alhaji ya tambaya da mamaki. Hajiya ta nuna rashin amincewa da Lubna tuntuni, shi yasa Lubna take amincewa da ni. Ya kuma ɗauko wayar sai nuna Alhaji wani tsohon chat ɗinsa da Lubna inda take cewa ya haƙura da ita tun da Hajiyarsa ba ta so. Ya mika wayar.
Ya mika masa wayar ya ce, "Je ka, zan kira ka daga baya." Sai da ya kalli mama ya ce, "Fatima, da gaske Zainab ta san da maganan yaran nan kuma ta ki amincewa da shi?" Yadda ya maganar ya sa ba za ta iya masa ƙarya ba, ta ce, "Alhaji, kila akwai wanda Hajiya ke son haɗawa da Abdullah ne, amma wannan zancen banza ne ai. Akwai yarinyar da tafi dacewa da Abdullah ya aura ya wuce Lubna? Tuntuni nake da burin haɗa su, sai dai bana son yi wa Lubna auren dole. In dai Auta na son Abdullah, aure tsakaninsu kamar an gama." Yanda ya ɗau zafi ya sa mama ta yi saurin cewa, "Alhaji, ni ina ga fa Lubna ba ta da ra'ayin aure ma yanzu, don maganar da muka yi da ita cewa ta yi tana gama service za ta tafi wajen Khadija ta yi masters ɗinta a can, tunda a can ba sai ta yi PGD ba. Kira min Lubna," ya faɗi a taƙaice. Har ta tashi za ta tafi ya ce, "Bar shi, bari in kira ta a waya." Tana kwance kan gado tana kallon bracelet ɗin da Hud ya bata ranar graduation ɗinta, wayar ta ya fara ringing. Da sauri ta ɗauka wayan don tunanin ta Hud ne. Sai ta ga Alhaji. "Auta, kin yi barci ne?" Abin da ya ce kenan. "A'a, ki same ni a falo yanzu." Da sauri ta miƙe kan gadon don yadda ta ji Alhaji ya yi magana kamar ransa a ɓace ne. Katon hijab ɗin mama ta saka saboda rigan baccin da yake jikinta guntuwa ne. Saboda rigan baccin da yake jikinta guntu ne. Sallama ta yi ta shiga falon, kirjinta na bugawa, musamman ta ga Alhaji da mama a zaune jugun-jugun, ba mai magana a cikinsu. "Barka da dare," ta faɗi lokacin da ta zauna akan kujera. "Auta, ya gajiyan karatu? Na ga yanzu kin dan fara cikowa," Alhaji ya faɗi yana murmushi. Ita ma dan murmushin ta yi yayin da zuciyarta ke bugawa da ƙarfi, musamman da ta ga kamar akwai damuwa a idon mama. "Auta, tun da kin gama karatu, me burinki a yanzu?" Sai da ta kalli mama sannan ta ce, "Dama idan na gama service ina son zuwa Stanford na yi masters ɗina a can. Maganar ku da Abdullah fa?" Tambayar ya zo mata bazata. Ta kalli mama ko za ta samu hint akan amsar da za ta bayar, sai dai ta kasa gane expression na fiskar mama. Sai ta yi shiru. "Auta, kwantar da hankalinki, ba wanda zai miki auren dole. Kin ga a gidan nan sai abin da kike so za a yi." Tsoron cewa ba ta son Abdullah ta ji, don haka ta ce, "Hajiya ce ta ce ba ta so, shine na ce a haƙura. Kina son Abdullah?" Tambayarsa ta sa gumi ya ƙeto mata ba shiri. Ta sun koyar da kanta ta rasa amsar da za ta bayar. Ta san bata da feeling ko kaɗan game da Abdullah har yau, ganin yayanta kawai take mishi. Ta ina za ta ce Alhaji ba ta son Abdullah? Alhaji guda wanda saboda shi takan manta iyayenta sun rasu ma. Ganin shirin ya yawa ya sa mama ta ce, "Alhaji, ina ga a ba ma ‘yata lokaci ta yi tunani. Kaga bata jima da gama jarrabawa ba, har yanzu da gajiya a tattare da ita. Shikenan Auta, ki je, zan neme ki." "Holy crap," ta faɗi lokacin da ta shigo ɗaki. Bata tsammaci tambayar nan a wajen Alhaji ba. To ma wani amsa za ta bashi? Yes, ina son Abdallah. No, bana son Abdallah. This is bullshit. Washe gari hayaniya ya tashe ta saboda ba da wuri ta kwanta ba, sai bayan sallan asuba ta kwanta. Da sauri ta fito ɗakin don jin muryan Alhaji da ke faɗa. "Kina ganin akwai abin da zaki in na yanke hukuncin ne?" Maganar ta ji Alhaji ya faɗa kenan lokacin da ta iso falo. "Fatima ta zaunar da kai ta kitsa ma komai ka hau kai. Yanzu zaka zo min da maganar banza ko? To ban yarda ba. Idan Abdullahi ya aure Lubna, wallahi sai na tsine masa. Da tsiniwarki da rashin sa, aurensa da Lubna kamar an yi an gama. In gaya miki. Gaya miki, kafin a yi na Nafisa ma sai an yi nasu. Fatima, ki fara shirye-shiryen biki," ya faɗi hakan yana barin falo. Jiya ta kalli mama ta ce, "Abdallah dai ɗana ne, ni na haife shi, babu wanda ya isa min iko da shi, duk munafurcinki da ke da Lubna akan ku zai ƙare, don ɗana ba zai haɗa aure da dangin munafukai ba." Tana faɗin haka ta fice daga falon. Lubna ta ƙaraso wajen mama da take zaune shiru idonta a ƙasa. Durƙusawa ta yi a gabanta ta kama hannunta da hannun mama ta ce, "Mama, saboda ni ko? I cause fight ko?" Mama ta ɗauko ta kalli ta ce, "Lubna, kin yi kuskure jiya da kika sanar da Alhaji Hajiya ba ta son ki da Abdullah. Wallahi tun jiya Alhaji ke fushi da Hajiya, ransa ya ɓaci sosai, ko barcin kirki bai yi ba. Yanzu kin dai ji da kunnen ki me yace." Cikin kuka Lubna ta ce, "I know I'm always stupid, mama. But really ban san me zan ce bane. Dan Allah ki ba Alhaji haƙuri, wallahi zan ce masa ba na son ya Abdullah. Ki bar kuka, zan yi ƙoƙari na, sai dai ki sani idan ba wani daban kika ce kina so ba, matuƙar kika ce ba kya son Abdullah a yanzu, Alhaji zai ɗauka saboda Hajiya kika ki shi." Da gaske Alhaji ya rikice lokacin da mama ta sake tuntuɓar sa da magana. Shi abin da ya sani shine auren Abdullah da Lubna ba fashi tunda suna son junansu. Gaba ɗaya wannan ranar rikici ake. What if Alhaji ya ki sauraron mama? Haushin Abdullah ya kama ta saboda shi ya ja mata. Ta ya zai faɗa wa Alhaji komai? Shi kanshi Abdullah tana jiyo su a ɗaki da Hajiya lokacin da take balbala masa masifa akan magana da Alhaji ya yi. "Tashi ki ci abinci," mama ta faɗa lokacin da ta shigo mata da abincin ɗaki. "Na ƙoshi," ta amsa tana sake gyara kwanciyarta. "Lubna, kina son Abdullah?" Mama ta tambaya tana zama a gefenta. "Hajiya bata taɓa sona ba, not even for one second. I still remember all she did to us when we first come to this house.
When we first came to this house. I can't marry her son. Mama ta yi murmushi ta ce, "Ni na san ba kya son Abdallah, ba kuma dan Hajiya Zainab bane. Ki kwantar da hankalinki, nan da kwanaki kaɗan idan Alhaji ya sauko zan fahimtar da shi komai. Ba wai dan komai Hajiya take kinki ba, sai dan ni. Da ni take kishi, shi yasa duk wanda ya raɓe ni ba ta son shi kwata-kwata." Hankali ta ce, "Mama, ki cewa Alhaji Yunus nake so. Ni kuma na ce ba shi ke so ba." Mama, I'm serious. Lubuna, haihuwarki ne kawai ban yi ba, amma na san ki sarai. Idan kina son abu na sani, idan ba kya so ma na sani. Ni na sa Yunusa ya janye neman ki da yake saboda na san takura ki zai yi, kuma takura kansa zai yi don ba kya son sa. Kai ya mama, tashi maza ki ci abinci yata, sai wanda kike so za a aura miki. Lubuna ta yi murmushi tare da tashi zaune, mama ta jawo mata plate ɗin kusa da ita. Kwana biyun nan gidan san baya mata daɗi, Hajiya da Nafi kamar su buge ta haka suke ji in sun ganta. Gashi ta samu Abdullah akan ya janye maganarsa ko Alhaji zai sauko, amma yaƙi. Shi duk barazanar Hajiyarsa ma kamar ƙara tunzura shi take hakan yake ji a ransa. Yau ma daga school ta dawo ta karɓo corrections da supervisor ɗin ta ya mata. A falo Nafi da ƙawayenta kusan su shida suka baje suna tattauna yadda biki zai kasance, duk da kuwa sai nan da wata 3 za a yi bikin. Sallama da ta yi za ta wuce har ta ce, "Lubna, congratulations, na ji an ce kin gama makaranta." "Thank you," ta faɗi ba tare da ta kalle ta ba. Nafi ta ce, "Lubna, saura bikinki da Hudu kafinta ko?" Har ta ce, "Kai ya Nafi, ke shegiya ce, pretty girl kamar ta ki haɗa ta da Hudu. Yo, na ga dalilin kin ya Abdullah da take yi kenan saboda Hudu baki." Har Lubuna za ta wuce sai kuma ta dawo ta kalli Nafi ta ce, "Yes, kin canka daidai saboda shi na kiyayenki. I like him more, more than I ever like your brother." Nafi ta kwashe da ta ce, "Idan da gaske ne ki aure shi mana." "Yes, I will marry him," Lubna ta faɗi kai tsaye sannan ta wuce da ɗakin mama. Nafi ta ci gaba da dariya tana faɗin, "Ina ga yarinyar nan tana da aljanu. Hudu kafinta za ta aura lalle." Zubi ta ce, "Don Allah ki bar Lubna ta sha iska. Kin bi kawai kin sa ta a gaba don kawai ba ta son yayanki, sai mai idan tana son Hudu? Ba ita ta ga za ta iya auren shi ba? Ai wallahi ta aure Hudu kafinta ta tabbatar Lubna ba ta da hab. Ai wallahi ta aure Hudu kafinta ta tabbata Lubna tana da hauka." Haka dai chapter ya koma kan maganar Hudu da Lubna. Tunda ta shiga ɗakin take tsaki, wai me a jikin Abdullah da babu a jikin Hud? They both have same two eyes, two legs, hands. Dan kawai shi fari ne Hud kuma baki, dan kawai Abdullah dogo ne Hud kuma guntu. So fucking what? Why human beings are unique, wasu dogi, wasu guntaye, wasu sirara, wasu kuma kiba, kowa da kyansa. Dan intelligence ma za a bi, Hud is far more superhero than Abdullah, amma ba a ganin wannan, sai physical looks nasu kawai aka haɗa su da shi. Haka dai ta yi ta saƙa tana warwara a zuciyarta kafin daga bisani ta shiga banɗaki ta yi wanka. Karfe 4:30 mai keke ya sauke ta a shagon Hud. Aiki ma yake akan wasu kujeru wanda ba ƙaramin kyau kujerun suka yi mata ba. Ta yi sallama sannan ta fara gaisawa da yaran shagonsa kafin ta ƙaraso inda yake. Bai juyo ya kalle ta ba, yana faman bubbuga kujera ya ce, "Lubna, surprise ziyara haka, ko dai na yi laifi ne?" "I came to talk to you about something important." "To, je ki jira ni a shago, ina zuwa." Tana zaune akan bencin daga cikin shagon tana hango yadda yake sarrafa kujerun. He is gifted, ta faɗi a zuciyarta. Gashi Allah ya bashi baiwa wajen sarrafa na'urar kwamfuta. Ga basira da hazaka wajen sarrafa katako da Allah ya bashi. And still Nafi tana ganin kamar bashi da daraja. Ya kusa minti 30 yana aikin kafin ya shigo shagon ya same ta. "Sorry Lulu, aiki ne an bani shi a ƙwararren lokaci. Ya kike?" "Lafiya," ta amsa ta fara wasa da wayar ta don bata san ta inda za ta fara masa bayanin da zai gane ba. Ya ja wata karamar kujera ya zauna opposite da ita ya ce, "Ina jin ki Lulu. Hope is safe. Hope I'm safe." Ta ja dogon numfashi sannan ta ce, "I know what I say may hurt you, but please don't be mad at me." Kar ki damu, faɗi komai, ba komai. Ai yanzu an zama ɗaya. A hankali ta fara masa bayanin abin da ya faru tun daga farko har zuwa hukuncin da Alhaji yanke. Ta zuba masa ido tana sauraron me zai ce. Ya ɗan yi dariya ya ce, "Ki ce mun kusa cin fried rice ɗin aurenki, kar ki damu, zan miki gado mai kyau kyauta saboda zumunci. Ranan kin ce min daga kin yi service Amerika zaki wuce ki je ki masters ɗinki, ashe a Ozarum zaki masters ɗin." Ya karasa maganan yana dariya. "Hud, I'm serious fa," ta faɗi kamar za ta yi kuka. "To Lulu, ai ni ma I'm serious, da gaske zan miki gado ki har da kujeru duk a kyauta ko don su Umma." Ganin ta zuba masa ido ya ce, "To Lulu, da kike ta haɗe rai, me kike so na yi miki? Na je na cewa Alhaji kar ya aurar da ke yanzu, karatu zaki ci gaba, ko kuma na ce masa ayi haƙuri baki son ɗansa Abdullah?" Ta girgiza kai ta ce, "What do you want to?" Ta girgiza kai ya ce, "What do you want me to do?"
Ido ta fara rarrabawa, ta rasa ta yadda za ta fara masa bayani da ba zai ji haushinta ba. Lulu, ki magana mana, idan ina da aiki a gabana fa. I want you to be my boyfriend. Me kika ce? To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai a shirinmu na gaba za mu tsaya daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.